Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran Garanti tare da ni Fatima Suleiman Shu'aibu. Hukumar EFCC ta gabatar da wani mutum mai suna Sunusi Hashim bisa zargin almundahanar taki ta naira miliyan 108. An dai gabatar da Hashim ne a babbar kotun tarayya da ke Zaria a gaban mai shari'a Kabiru Dabo kan zargin rashawa, wanda ya saba da sashe na 293, wanda kuma ya cancanci hukunci a ƙarƙashin sashe na 294 na kundin laifuka. An zarge shi ne da karɓar naira miliyan 108 daga Ahmad Muhammad Liman da Bashiru Muhammad domin ya kawo musu taki, amma ya ƙi kai musu. A ƙarshe dai mai shari'a Dabo ya ɗaga sauraron shari'ar zuwa ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025, sannan kuma ya buƙaci a ajiye wanda ake ƙara a kurkuku. A wani labarin kuwa, 'yan bindiga sun tare tare da ƙwace kayayyakin abinci da na sha da wani mutum ya sayo a kan babur a garin Gidan Abe da ke ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna. Wani dattijo a garin ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust cewa, inda ya ce lamarin ya auku ne a ranar Asabar da misalin ƙarfe 5 da mintuna 23 na yammaci. Mutumin ya tafi sayo buhun shinkafa da sauran kayan abinci domin bikin Kirsimeti a garin Katare, da yake dawowa ne a hanyarsa ta zuwa gida. Sai wasu 'yan bindiga akan babura suka tare shi suka ƙwace kayayyakin abincin. A ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, ASP Hassan Mansur, bai kai ga cin nasara ba. A nan kuma, ƙungiyar dillalan man fetur ta Najeriya IPMAN da kuma kamfanin mai na ƙasa wato NNPCL sun ce za su ci gaba da sayar da man fetur a tsohon farashi har zuwa lokacin da tsohon kayan da suke da shi zai ƙare. Kamfanin na NNPCL dai ya ce sabon farashin zai riƙa baiwa dillalan man a kan naira 899, inda su kuma za su sayar a kan naira 935. Ƙungiyar dillalan man ta ce a yanzu haka tana ci gaba da tattaunawa da matatar Dangote domin ganin yadda za su soma ɗaukar man a sabon farashi. Daga ƙetare, matar hamɓararren shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad bata nemi saki ba, kamar yadda kakakin Kremlin ya bayyana. Wasu rahotanni daga kafofin watsa labarai daga Turkiyya ne suka rawaito cewa Asma al-Assad, wadda 'yar asalin 'yar Burtaniya ce, ta buƙaci mijinta da ya sake ta domin ta bar Rasha ta koma ƙasarta ta asali. Ko da aka tambaye shi a wani rahoton manema labarai, ya ce labaran ba na gaskiya ba ne. Ya kuma ƙaryata rahotannin da ke cewa an ɓoye Assad a Moscow sannan an ƙwace kadarorinsa. Ƙasar Rasha dai ta kasance ƙawar Siriya ce a zamanin mulkin Assad, inda ta riƙa bashi gudunmuwar soja a lokacin yaƙin basasa. Duk da cewa 'yar asalin ƙasar Burtaniya ce, amma sakataren harkokin wajen Burtaniya ya taɓa faɗa a baya cewa ba za su bari ta dawo ƙasar ba. Ta daga fage na wasanni, wakilin ɗan wasan gaba a Chelsea Christopher Nkunku ya gabatarwa Barcelona ta yi kan ɗan wasan asalin Faransa mai shekaru 22. Mai horarwar Manchester United Ruben Amorim daga Portugal na fuskantar matsin lamba kan ya ɗauki ɗan wasan na gaba na Ingila Marcus Rashford mai shekaru 27. Koda kuwa rashin ɗan wasan zai iya haifar da rauni a daidaita matsayarsu kan cinikin 'yan wasa a watan Janairu. Ta ƙarshen takaitattun labaran kenan, sunana Fatima Suleiman Shaibu nake cewa sai an ku.